Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Sake samun labaran Kaftan.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. A jiya shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, ya ce bai dace ya bar wani yankin na ƙasar nan a baya ba a ƙoƙarinsa na samar da ingantacciyar rayuwa ga 'yan Najeriya. Sakataren gwamnatin tarayya, wato Boss Mustapha, ne ya wakilce shi a wajen ƙaddamar da asibitin gidaje uwa da kuma yara 120 a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Shugaba Buhari ya ce ana gudanar da ayyukan ne ba tare da jam'iyya ba. Shi ma shugaban ƙasa ya yi kira ga al'ummar Benue da su haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen sake gina ƙasar nan. A jiya shirin gwamnatin tarayya na ci gaba da karɓar haraji da aka ƙara harajin duk da hukunci da wata babbar kotun tarayya ta yanke ya ci karo da bango a jiya, yayin da majalisar dokokin ƙasar ta ki amincewa da ƙudurin mayar da karɓar harajin VAT daga wannan lokaci zuwa jerin sunayen 'yan majalisa na musamman, tare da ficewa daga cikin tsarin yanke hukunci da kotun koli da ke sauraron lamarin. A shekarar da ta gabata, wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin cewa jihohi na da hurumin karɓar harajin VAT, sai dai gwamnatin tarayya ta ki amincewa da hukuncin, inda ta ci gaba da karɓar hasashen cewa za ta karɓi naira 2.2 tan a shekara ta 2022 ta hannun hukumar taron haraji ta ƙasa. Za mu leƙa zuwa fannin kasuwanci. A jiya gwamnatin tarayya ta bayyana shirye-shiryen inganta matakin aiwatar da ayyukan bayar da tallafi a ƙasar. A cewar gwamnatin, tsarin aiwatarwa yana fuskantar ƙalubalai irin su cikas na ofis, ƙalubalen iya aiki, tsoma bakin siyasa da samun bambance-bambancen hanyoyin amincewa da ba daidai ba tsakanin hukumomin gida da abokan ci gaba. Ministar kuɗin kasafin kuɗi da tsare-tsaren ƙasa, wato Zainab Ahmed, ta ce waɗannan abubuwa ne suka sa Najeriya ta yi ƙasa a gwiwa wajen aiwatar da ayyuka da Bankin Duniya ke bayarwa. Zainab Ahmed ta bayyana hakan ne a wani taro da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka gudanar kan inganta ayyuka da masu ba da tallafi ke bayarwa a Najeriya. Majalisar Dattijai ta amince da rahoton kwamitin taro kan ƙudurin dokar ma'aikatan gidan waya ta Najeriya a shekara ta 2022. Hakan ya biyo bayan nazarin rahoton kwamitin taro kan ƙuduri ne bayan da mataimakin shugaban majalisar, wato Robert Ajayi Boroffice, ya gabatar. Da yake jawabi a zauren taron jiya, Boroffice ya ce kwamitin ya haɗa batutuwa da suka yarda da mafi yawan masu ruwa da tsaki a harkar buga wasiƙun Najeriya a cikin rahoton. Ya ƙara da cewa kwamitin ya lura da cewa sigar da majalisar wakilai ta zartar ya haɗa da ƙarin gyare-gyare da aka yi kan sigar da majalisar dattawa ta amince da shi, wanda ya ƙunshi batutuwa da suka amince da mafi yawan masu ruwa da tsaki a harkar buga wasiƙun Najeriya. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. A cikin jawabin farko na ƙungiyar, wato shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da rufe sararin samaniyar Amurka ga dukkan jirage na Rasha, yana mai cewa Moscow za ta yi rauni a ƙarshen yakinta da Ukraine. Da yake jawabi a taron haɗin gwiwa na Majalisar Dattijai na yammacin jiya, Biden ya ce Amurka na kakkaɓa wa Rasha takunkumi mai ƙarfi da ke katse bakuntanta daga tsarin hada-hadar kuɗi na ƙasa da ƙasa tare da daƙile hanyoyin shigar da fasa'o'i. Shugaban na Amurka ya kuma caccaki Vladimir Putin na Rasha, yana mai cewa shi kaɗai ke da alhakin yaƙin. Jami'ai sun ce dakarun ƙasar Rasha sun zafafa kai hare-hare kan manyan biranen ƙasar Ukraine, inda suka yi ruwan rokoki kan wuraren zaman tare da ƙasashen mutane akalla mutane 21 a gabashin birnin Kiev da huɗu a yammacin birnin Zhytomyr.
Mutuwar wanda aka rawaito da sanyin safiyar yau ta zo ne a daidai lokacin da hukumomin Ukraine suka ce an kashe wasu mutane biyar a wani harin da Rasha ta kai a wani ginin talabijin a Kyiv, babban birnin ƙasar. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Golan Sparta Rotterdam Maduka Okoye ya bayyana damuwarsa kan fafatarwa da Watford ta yi a gasar Premier ta Ingila, ya kuma ce ba zai yiwu a cece su ba. Duk da cewa ƙungiyoyin da dama na ƙasar Premier ta Ingila kamar Crystal Palace, Southampton da Watford sun yi zawarcin matashin ɗan wasa, ya zaɓi Hornets a gaban sauran a kan fam miliyan 6 a ƙarshen bara. Amma ya ci gaba da zama a Sparta a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasar ta bana. Koyaya, tabbas wannan ba shine mafi kyawun lokacin golan wato Sparta Rotterdam ba, wanda ƙungiyar iyayensa da kulob ɗinsa na aro ke fafutukar ci gaba da kasancewa a cikin manyan wasanninsu na farko. Ghana dai ba za ta yi jinyar ɗan wasan gaba wato Benjamin Tetteh ba a lokacin da za ta kara da Nigeria a wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta Qatar a shekara ta 2022 a ranar 25 da 29 ga watan Maris a Cape Coast da Abuja, yayin da ɗan wasan tsakiya wato Baba Idrisu zai dawo daga jinya. Tun ranar 5 ga watan Fabrairu, Tete baya taka leda bayan ya samu rauni a tsoka. A ƙarshen ya buga wa Malatyaspor a wasan da suka tashi 1-1 da Besiktas a ranar 1 ga watan Fabrairu. Dan wasan mai shekaru 24 ya buga wa Black Stars wasanni biyar tun bayan da ya fara buga wasa a karawar da suka doke Zimbabwe da ci 3-1 a rukunin share fagen shiga gasar cin kofin duniyar wasa. Sai dai akwai labarai masu kyau ga Black Stars, saboda ana sa ran da nan wasan tsakiya Baba Idris zai dawo taka leda a wannan makon kuma zai samu damar buga wasan. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya bibiyan mu akan dukkan yanar gizo kamar Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube. Kuma za ku iya samun mu a www.kaftan.tv. Sunana Ummi Muhammad mai gabatar muku da wannan shirin nake cewa assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu